Tofa mawaƙi Ado Gwanja ya faso da zafinsa a wannan shekarar da muka shiga ta 2023. Domin haka yanzu yana shirye-shiryen sakin fitaccen waƙarsa mai taken Luwai, inda wannan waƙa za ta yi tashi sosai da sosai, kuma waƙar ta fito da zafi a wannan short video da ya ɗan saka a pejinsa na Instagram, inda a wannan waƙa yake faɗin luwai-luwai da daɗaɗɗen baituka a cikin wannan fitaccen waƙa. Bai saurari idan yin farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka Alkhairi Plus, kada ka manta ka taɓa alamar subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode sosai. To fa mawaƙi Ado Gwanja ɗin ya fito da zafinsa a wannan shekarar da muke ciki ta 2023, domin yana nema ya zamo zakaran gwajin dafi a wannan sabuwar shekarar da muka shiga, domin shine mawaƙin da a shekarar da ta wuce ya fi kowane mawaƙi tashi da zafafan waƙoƙinsa shekarar da ta wuce. Haka zalika wannan shekarar ma da muka shiga shine kusan za a ce na ɗaya ko na biyu ko na uku wanda suka za su saki zazzafar waƙa a cikin wannan shekarar da muka shiga ta 2023. Kamar yadda dai kuka sani, idan har kuna bibiyar mawaƙin Ado Gwanja, ya saki fitattun waƙoƙinsa a shekarun da suka wuce, wato Cas da War, inda kuma ya sake sakin wasu waƙoƙin guda biyu bayan waɗannan fitattun waƙoƙi. A ƙa'idar mawaƙin, sanadin tashinsa da ya yi aka san shi a shafin TikTok sosai sanadin wannan waƙa ce ta War, inda gabanin ya fitar da wannan waƙa ta War kuma ya zo ya fitar da Cas, inda wannan waƙa ta yi trending a manhajar TikTok, wato shafin TikTok kenan. Matasa mata sosai sosai sun hau wannan waƙa, inda kamar yadda malamai suka faɗa cewar tunda ya ce sama mata, shikenan mata sun yi sama har yau ba su sauko ba. To haka zalika yanzu ma ya ƙara bugawa kumbo ɗinsa iska wajen cewar zai ƙara harba shi, ya ƙara harba mata sama da wannan fitaccen waƙar tashi ta Luwai-luwai, inda a shekarar da ta wuce ya saki waƙa mai taken Cas Cakaras Cakas, inda wannan waƙa ita ma dai ba wani tashi ta yi sosai ba, kuma ba wai full ɗin waƙar ya saki ba, ya ɗan yanko daga cikinta ne ya saki, amma wannan waƙar ta yi matuƙar tashi sosai da bata kai waƙar War da Cas ba, domin waɗannan fitattun waƙoƙi ne kuma suna daga cikin kundin tarihinsa da har abada mawaƙin ba zai taɓa mantawa da su ba. To da wannan shekarar da muka shigo da alamu zai fito da zafinsa, kuma wannan waƙa mutane suna nan sun yi timing ɗinta kuma za a jira ta. Saboda haka kai ma ka mai wannan waƙa, ko in ce ka jira wannan waƙa, yayin da zarar ta fashe za ka same ta a wannan tasha mai albarka Alkhairi Plus. Kai dai kawai kar ka manta ka taɓa alamar subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora wannan fitaccen waƙa da sauran waƙoƙin mawaƙin Ado Gwanja da kuma sauran fitattun waƙoƙi na mawaƙan soyayya, wato irin su Umar M Sharif, Nura M Inuwa, Auta Waziri, Sadiq Sale, kada sauran mafitattun waƙoƙi kamar su Naskawu Ɗan Sarki, kai da sauran waƙoƙin su Rarara da zaka iske su a wannan channel mai albarka. Kada ka manta kasance a ko da yaushe tare da mu. Mun gode, sai mu da ku a bidiyon wannan waƙa.